Muryar Kwankwasiya, muryar Kwankwasiya, ga muryar Kwankwasiya, muryar Kwankwasiya.
Sunana Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar PDP 2019. Wannan kafa ta yada labarai, Muryar Kwankwasiya Online, kafa ce mai kyan gaske da ke yada manufofi da aƙidu na alkhairi na wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya a jam'iyyar PDP. Ina kira ga dukkanin 'yan Kwankwasiya kusa ko a gida da waje su dinga amfani da wannan kafa ta yada labarai da kuma jin labarai da aƙidoji na alkhairi ta wannan kafa ta Muryar Kwankwasiya Radio.
Ga muryar Kwankwasiya na kan aikinta.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiya Najeriya Radio Online. Shirin da yake tattauna da jagororin Kwankwasiya a wannan jiha tamu, ƙasa Najeriya baki ɗaya, domin dai a zo a tattauna muhimman batutuwa da suka shafi tafiyar jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ita kanta tafiyar Kwankwasiya a wannan nahiya tamu ta Afirka. Kamar yadda kuka ji mu a wancan satin, mun ji hira da Sanata Muhammad Ubala Shitu na jihar Jigawa kenan, wanda ya tattauna bayan abubuwa, inda za ku iya samun shafinmu a shafinmu na Facebook a Muryar Kwankwasiya Najeriya, Muryar Kwankwasiya NIG, shi ma a Facebook ɗin ne. Sannan akwai shafinmu na Telegram da WhatsApp a 07065394422. Sannan akwai shafinmu na Twitter, wato M Kwankwasiya. Sannan akwai shafinmu na Instagram, shi ma Muryar Kwankwasiya. Sannan akwai shafinmu na YouTube channel wanda za ku kalli hirar, wato Muryar Kwankwasiya TV. Ka shiga ka yi subscribing domin samun shirye-shiryen da muka yi da jagororin tafiyar Kwankwasiya a wannan jiha tamu baki ɗaya da ma ƙasa baki ɗaya. To, kamar yadda muka rubuta muku sanarwa cewa a wannan sati za mu kawo muku hira da Honorable, wato Dr. Ɗan Yaro Yakasai, jagora ƙaramar hukumar Kumbotso, jajirtacce da ma ƙasa baki ɗaya, ga duk wanda ya san ɗabi'unsa da halayyarsa da yadda yake murgina tafiyar Kwankwasiya a wannan ƙaramar hukumar tasa ta Kumbotso da kuma jiha da ma Najeriya baki ɗaya. Nazir Goron Dutse shine suna na zan jagoranci shirin nan. Tantance jagora ya riga ya shigo wannan shiri namu da Muryar Kwankwasiya Najeriya. Jagora Dr. Ɗan Yaro Yakasai, mune maka barka da shigowa wannan shiri namu na Muryar Kwankwasiya, za mu ce a karo na farko.
Assalamu alaikum. Ina murna da kuka gayyato ni, na gode.
To, gaskiya ne. Dakta, za mu fara gadan-gadan shirin. Yaya ake tafiyar da tafiyar Kwankwasiya a wannan karamar hukumar taka ta Kumbotso, yadda kake murgina ta da kuma haɗa kan al'umma a wannan karamar hukumar ta Kumbotso? Yaya ake tafiyar da wannan tafiya a wannan karamar hukuma ta Kumbotso?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Ubangiji, sarkin da ya halicci komai da kowa, kuma mai iko da komai da komai da kowa kuma. Muna godiya da wannan ƙoƙari da kuke yi kuma alhamdulillahi. Sunana Dr. Ɗanyaro Ali Yakasai, kamar yadda ya faɗa muku. Ƙaramar hukumar municipal ne, amma kuma yanzu ina nan na jagorancin gidana yana nan a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ni ne Allah ya sa mai girma Kwankwaso ya bawa wannan aiki, babban aiki na cewar in kula da hukumar ƙaramar hukumar a maimakon shi. Wannan ƙaramar hukuma babban ƙaramar hukuma ce, don wato faɗinta da kuma yawan jama'ar yana da yawa ƙwarai da gaske. Kuma akwai 'yan siyasa sanannu a ciki wanda suke manya-manya, wanda da can sun yi, waɗansu kuma suna da ana tare da su a cikin Kwankwasiya, waɗansu kuma sun koma wani ɓarin, suna nan, amma duk da haka dai ana nan ana cikin ana tare, kuma ana tare cikin zumunci da mutuntawa tsakankaninmu. Da yawansu ni na ganin cewa duk gaba ɗaya tafi kantar da harkar siyasa da kuma tafiyar Kwankwasiya abubuwa ne wanda suke masu sauƙi, don saboda mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ke shine jagoranmu kuma uba a cikin wannan abubuwa namu da tafiyarmu ta siyasa, ya riga ya kakkafa abubuwa, ya saka wato hanyoyi wanda yake za a bi wanda za a samu sauƙin abu. Na farko shine yana son Sha'anin adalci. Adalci ga kowa da kowa, da wanda yake cikin jam'iyya ɗin, da wanda ma baya, wanda yake cikin tsarin tafiyar Kwankwasiya, da wanda ma yake baya cikin ta, da wanda yake ma wani fati, ko kuma wanda ma baya ma siyasa ɗin gaba ɗaya. Babban abu shine jagora ya zamanto cewar ba jagora ne wanda yake na da kwaɗayi ba. Kada jagora ya zama mai kwaɗayi wanda yake na kullum ka tare wannan, ka karɓi kuɗinsa haka, ka yi wannan, ko kuma jagora ya zamanto cewar mutum wanda zai rinka haddasa fitina tsakankanin al'ummarsa. Duk yadda za a yi, in aka samu jagora ya tsaya bisa kan gaskiya kamar yadda shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaya, wanda ke shi ne jagoranmu gaba ɗaya. Muka ɗau wannan madubin muka yi tsaya akan haka akan a duk ƙananan hukumominmu, wallahi ba za a samu matsala ba. Saboda abubuwa ne na akwai mutane wanda za su zo da abubuwa da suke so. Kuma duk irin yadda mutum zai zo da san ransa ko kuma da wani abunsa, in ka zauna da shi ka fahimtar da shi menene ma tafiyar take, kuma yaya zai yi in yana neman abun. Kuma kada ka toshe shi ka ce a'a ba zai yi abun ba, amma ka gaya masa gaskiya. Lokacin abu a zo a yi shi. Kowa ya zo maka da cewa a ni takara nake so, zan yi kaza, zan yi kaza, ka ce masa a kakkai mun zancen takara. Ko mun kuɗin da zai kawo maka ya zo ya dire maka, ko kuma ya kawo maka, ko duk abin da zai so ya yi ya zo ya nuna maka da ya dan ya janyo ka, ka zo ka goyi bayan shi, kada ka yi haka. To da yawan abubuwan wannan shine da ni na tsayar nake ganin cewar kuma taimakon Allah ka san shine kullum a gaba, wanda ke ni ma'amala ta tana da kamar yadda zan faɗa, tun da yake ni a America na yi karatu na, kuma America abin da aka koya mana shine lallai lallai ka fito ka faɗi abin da kai kake. Kar ka tsaya ka ce irin zaka irin ɓoye ɗin nan, ka ce a'a don saboda kada a ce magori yana wasa kansa da kansa. A'a, ba haka ba ne ba, amma ka faɗa mutane abin da kake, saboda mutane ɗin nan da wannan za su auna ka su gani cewar eh kai ne ɗin kuwa ko kuma ƙarya kake, ba haka ba ne ba. To babban abu da ni nake abin nan ɗin, mu'amala ta dama tana da abin nan, ina da mu'amala, muna Kwankwasiya, eh muna Kwankwasiya. A wace ƙaramar hukuma kake? Eh, ina ƙaramar hukuma kaza, ina ƙaramar hukuma kaza, a cikin waɗannan 44 local governments da muke da su. Duka ko ina waɗannan zamantowar shi ɗan mutum ko mace ko namiji wanda a cikin harkar Kwankwasiya ya zamanto cewar kamar an fito uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka an yi masa haihuwa, an yi masa rasuwa, aka yi duk dai ga su nan dai da ɗaurin aure, komai dai da sha'anin mu'amala. Ya zamanto cewar kullum ana ganin ka, ka je ka tsaya, ka shiga, ka je ka gaishe da mutum, kakka kuma ɗau wannan ƙarami ne wannan babba. Haka kuma kashe layin waya. Wannan abu yana da muguwar illa akan jagoranci. Duk jagoran da zaka ji yana kashe wayarsa, baya so na ƙasa ya kirawo shi, ko kuma ya ga cewa yana irin raini ko kuma ka ga girman kai na banza na wofi, an zo an ɗora mutum kan harkar yadda zai samu ci gaba, kuma ya samu ya gino jama'a wadda za su zo. Ai duka ba mu tabbata ba. Yau ne muke, gobe kuma a cikin dai waɗannan dai mutanen da muke da su, a cikinsu ne muke tsammata cewar in Allah ya da waɗansu kuma za su taso su zo su maye wurin da muke, kuma su yi abubuwa ma fiye da ma yadda muke. To idan baka tsaya ka inganta rayuwar al'ummar ka ba, ka sa su sun sami nutsuwa kan tafiyar, ai kaga fitina ne. Amma kawai za ka ga waɗansu abubuwa na son rai ya shigo, kai ga cewa an haɗa wannan da wannan faɗa, an yi a wannan duk gwara kai ba shi da kyau. Haka kuma irin wannan makircin cewar a'a wane kowa ka bi shi, abin da ni nake yi shine kullum ina dubawa in gani cewar wane ne yake tsakaninsa da Allah yake cikin tafiyar, wane ne yake ƙaunar tafiyar.
Wanda yake ƙaunar tafiyan nan, ina nan tare da shi, ina nan ina kallon sa. Ranar da aka ce kawo mun sunan wane, to nan zan zakulo wannan mutumin saka shi. Kuma na saka wannan din, ba wani wanda zai zo ya ce a'a, wannan ba shi ne ba, tun da yake an riga an san cewar eh, yana yin abubuwa na tsakani da Allah din.
Wato ba ruwanka da wanda zai lulluɓo fatar akuya kenan. Me ake cewa, biri da fatar?
Ko da ba ma fata akuya ba, ko da irin wanda zai lulluɓo waɗansu kuɗaɗe da sauransu na duk wannan ba harka ba ne abin nan ba.
To jagora, kana wannan batu sai abin ya bani mamaki. Duba da irin abubuwan da kake faɗa na yadda za a yi rayuwa da 'yan Kwankwasiya, wato tun daga na sama har ƙasa. Ni batun da kai ne ya ɗau hankali na, yadda kake rayuwa da na ƙasa, ba wani bambanci tsakaninka da wani. To amma wani hakan da kake yi, ba ka samun wani na ƙasu wani yana janyewa ya ce ka fi ƙaunar wani ko ka fi wani, duk da adalcin da kake, wani baka taɓa ji irin haka an ce ka fifita wasu a Kwankwasiya a Kumbotso ba ko?
Eh to, sau da yawa ɗin akwai irin wannan, amma duk da haka irin wannan mutum ya zo ya ce eh, na fi son wani waɗansu fiye da waɗansu, ai ya danganta da ni kaina yadda zan yi. In an ce eh, ina son waɗansu, ba na son waɗansu, to wannan abun ai ni gare ni ne, ni ne zan yi. Dan mutum ya faɗa ya ce eh, gashi gashi, wannan abun da yake gani kenan, ra'ayinsa ne. Kuma da na ji wannan abin da nake yi, da sauri nakan kirawo shi wancan wanda yake ganin cewa ko kamar akwai raunin yadda ake son sa, sai in kirawo shi in zauna da shi, in ce masa ka gani, kuma dama akwai abubuwa wanda Allah ya ban a cikin harkar rayuwa ta, ni ma na tashi na ji na gani ina yin wannan, shine bana wato bana kallon fuskar mutum in ɓoye waɗansu abubuwa na gyara da za a yi. Saboda haka zan ce kaga ga dalilin da yasa bana abin nan ɗinka, kaga na janye na abin ina ƙaunarka, amma kaga gashi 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 gashi, ka kamata ka rinƙa yin kaza, ka kamata ka rinƙa yin kaza, abu kaza da kai ba daidai ba ne ba, abu kaza da kake yi ba daidai ba ne ba, haddasa fitina a nan ko kuma zuwa ka yi kulla wani abubuwa nan ba daidai ba ne ba, to shine ba na so. Amma ka zo yanzu gashi gashi, zan jawo shi kuma tabbatar da cewar eh, in akwai wani mukami wanda ya cancanta ya ga aka abin nan dan dai a daɗa farantawa kuma a ga cewar ai an sami a ci gaban wannan, zan yi wuf sai saka shi, sai a sa shi a cikin wannan abu nan, sai ga cewa komai ya tafi daidai. Akwai kuma yadda mun sami ƙorafi na mutane haka wanda suka zo suka rinka faɗa cewar ai in an je abin nan ɗinsu, wato duk inda mazaɓarsu take, ba a yi da su, ba a yi da su, ba a yi waye kaza kaza, kuma jagora baya kula da sauran. Sai ce a'a, ba haka ba ne. Saboda haka sai na zauna da ko sai na ɗauko kowace mazaɓa, sai in kirawo duk stakeholders, wato duk manya-manya da suke cikin mazaɓar, sai wato sai in zauna da su in tambaye su, na ji an ce kamar mazaɓar ku ba a yi, suwaye ba a yi da su? Sai su ɗaga hannu. To ga kuma duka su kuma waɗanda suke suna kan mukamai ɗin, shugabannin na wannan, su ma suna nan, sai mu ba su dama su tashi su yi magana, ga dalili ga shi an ce musu kaza kaza. Sai kuma tambayi su shugabannin, me yasa ba a yin ba kwa harka da waɗannan, ba kwa kiran su in ana yin abu? Ai gashi gashi gashi, in an kira shi baya zuwa, ko ya ne kaza kaza, ko kuma ga abubuwan da yake yi, ko kuma baya cikin ma party din, ko mai zai faɗi daidai iya nashi. Sai yi musu sulhu a tsakankani, sai a zauna, sai kuma a fuskanci cewar eh, to yanzu an zama ana abin, kuma duk abin da za a yi, za a yi dole ne a kirawo su irin waɗannan mutane dukkan ma wanda duk ya cancanta, dole a kirawo shi a zauna da shi. Saboda haka wannan abubuwa da muke yi a nan Kumbotso sai zama mana mai sauƙi, ya sauƙaƙa mana duk mazaɓinmu. Yanzu in na zo na je mitin, na jiyo duk abin da mai girma Kwankwaso yake so za a yi, in na zo zan zo in kirawo, zan kira caucus tukuna mu yi magana, sannan kuma su zan kirawo kuma dukkansu jagororin mazaɓu, zan gaya musu cewar eh, to ku je ku tattara duk jama'a ku, ku gaya musu ga abin da aka ce, ga abin da ake so a yi, ga abin da za a yi.
Kuma a cikin abun da na yi na sake wa kaina, na kare kaina, shine na kare kaina na cewa ba zan zo in zo cikin